Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na Waƙa da Sauti. To, wannan makon mun kawo muku wani. Ai in kun gan yaron gidan masu kuɗi, daga an goshi ba zai an yi magana ba. Saboda in giya muku, yaro da yake ghetto ba ruwansa da suna Fresh. Amma wannan ya zo da suna Fresh Nas. Fresh Nas in the building, ka shigo mana dandali, shigo mana dandali.
Mr. Dimage.
Fresh Nas, Fresh Nas, Fresh Nas, Nas the Fresh.
Yeah.
Dan gidan masu kuɗi.
Ah.
Eh.
Mr. Dimage.
Kowa ya ja da kai, iya ja da dala.
Eh, Mr.
Eh?
Dimage.
To, barkanka da zuwa wannan filin namu na Waƙa da Sauti.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Anas Suleiman. Ana kirana da Anas Fresh.
Anas Fresh. Fresh da Nas.
Kowa ya zo Dandalin filin Waƙa da Sauti.
Sauti.
So yau yana tare da Mr. Dimage da Anas Fresh.
To, Anas Fresh bai barku ba, ni masu kallo ni ma ban barku Mr. Dimage. An kuma kar ku ban mu a cikin shirin Waƙa da Sauti.
Sauti.
Ku saurare mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa cikin wannan shirin namu na Waƙa da Sauti. Fresh, nice, nice the fresh, fresh, nice, nice the fresh. To, na gan ka sha wanka sama zuwa ƙasa. Red, red, jajaye kenan, adda wando fari gogo, you know.
Yes, sir.
Me ya kawo wannan basiran?
Eh, to ka san shi waƙa, ko kuma in ce wanka, shi ka san shi a jininka ne.
Collabo ɗin nan. Na'am.
Tun kana yaro, in Allah ya sa akwai wanka, za ga yaro ko yana ƙarami za ga ji an ce, "Kai, tabarkalla, dan yaron nan gashi dai ƙarami, amma in aka samu kaya suna mai kyau." To tun daga irin wannan lokacin, tun daga wannan lokacin, tun ina yaro da na sa kaya ko kuma abokan za ka ji, "Kai, ni kayan ka wallahi sun fi nawa kyau," irin wannan abu. "Wallahi irin wannan kayan nake so a siya min, baba, a siya min irin wannan kayan." To ni Allah haka Allah ya ni kamar yin kaya ko kuma in sa kaya su yi min kyau a jiki, kamar irin kamar halayya na ne, ko kuma in ce natural in na behavior na ne.
Da shi ka tashi kenan.
Eh, da shi na tashi.
To yanzu a harkan music, tunda harkan waƙa dole ana ɗan haɗa ta da sa kaya da sauransu. Kuma kaman wakan ya zo ya tarar da sa kayan ne.
Gaskiya ne. Eh, to wanka yana sa ka san aka ce kana da tsafta ko kuma kana yin wani abu, wasu mutane kana zaune sai su hango ma wani abu wanda zai sa ka ci gaba.
Na'am.
Dalilin da ya sa kenan na koma na shiga harkan waƙa. Na shiga harkan waƙa ne tun ba yanzu ba. Dan ni kafin ma in shiga harkan waƙa ina irin abubuwan nan ne kamar haka, in a tara mutane haka, irin muna tare haka, za a yi biki haka ko irin a cikin family haka. To sai a zo a ce ga 'yan wanka su ne za su zo su ɗan nishaɗantar da wurin. To mukan iya taruwa haka a gida, irin compound ɗinmu haka, mu ɗan sai irin a yi abun nan na gaisuwa da manyan mutane da sauransu, ka gaggaishe da su, sannan kuma ka ɗan hau wani waƙa, ka ɗan yi mamin, ka ɗan burge mutane. To irin wannan waƙoƙin a lokaci ina hawa waƙoƙi irin su Akon da Chris Brown haka. To ni irin wankan su Akon da Chris Brown, to su ne suke burge ni. Shi yasa nake irin al'adar su. Su kuma wasu mutane suke cewa, "To ai kai ma kawai ka ci gaba da waƙa, saboda yadda kake yin demonstration in kana yin waƙa kana bin mamin ɗin, to sai hakan yana burge mutane." To sai yasa na ga ni kuma sai na fara zuwa studio. Daga nan kuma sai Allah ya kai mu irin wani hali da muke ciki a yanzu.
To kenan wakan ba koya kai ba, baiwa ce?
Eh, a waƙa farko dai na koya, sannan kuma a wurin koyon shi kansa mai gidana wanda ya koya min waƙa ya yabe ni wurin da ya ɗora ni akan harkar, kawai sai ga kamar na iya. Sai abun aka ce kana da buri akan abun, to za ga da an ɗora ka akan abun harkar, za ga kana yin ta successfully.
Na'am. Na'am.
To shi yasa ina ɗora waƙa ya ce, "Kai, yayi wallahi," ya ce, "Very nice." To kuma ban ma wani shawara ba, ya ce kawai mu ci gaba da harkar. Shine abun ya kai har yanzu haka muke ta waƙoƙi.
Yanzu a ɓangaren waƙa, waye wannan mai gidan naka?
Eh, mai gidana shine Baba G. Shi ya ɗora ni akan Waƙa har na kai a ƙadamin da nake ciki a yanzu.
To shi ne kenan shi ka taka sawunsa zuwa ka cimma burinka.
Eh, gaskiya ne. Eh, shi ne ainihin wanda ya fara ɗora ni a wannan harkar.
To yanzu kai da waƙa yanzu ka kai wajen shekara nawa kake yin waƙa?
Eh, na kai shekara 4 ina yin waƙa. Eh, amma hawa stage haka in yi performance tun ina ɗan shekara 15 nake yin performance a stage. Amma ba da waƙa na ba.
Na'am.
In hau waƙan wasu haka muyi, sannan Babaji in ya zo ina escorting nashi ko sallah shows haka mu je muyi haka da sauransu.
Eh, da waƙa.
To tun a lokacin na ina yin performance as an artist. Amma daga baya na koma waƙa, shekara 4 kenan ina yin waƙa.
Yanzu to waƙoƙinka kai ka rubuta da kanka ko akwai mai rubuta ma?
Eh, ina rubutawa da kaina. Sannan kuma muna haɗuwa haka mu haɗu mu rubuta a tashi basira ko sai a ɗaura waƙa. Mr. Dimage.
Fresh the nice, nice the fresh.
Eh, this is Mr.
A cikin fresh kana zauren waƙa da
Dimage. Gaskiya ne. Waƙa masu fresh, kin san waƙa mu muna yin sa da ƙanshi kuma waƙa mu ba ma yin su ba bashi.
eh,
Ko da yaushe in ka gan mu za ka ji mu muna cikin ƙanshi. Eh, ga Mr.
shi, you know, saboda muna tare da yaron ɗan gidan masu kuɗi, you know.
Fresh. Eh, eh, this is Dimage.
To yanzu a kalla yanzu ka rubuta waƙa ya kai nawa?
Eh, na rubuta waƙa kuma na rera su sun kai ƙwaya 12 a yanzu haka. Kuma sannan muna cikin yin wasu, wasu kuma suke zuwa. Yanzu haka ina da wasu waƙoƙi wanda nake so zan yi featuring ɗin wasu artist haka na arewa da kuma na kudu.
Na'am.
Eh.
To okay, haɗin gwiwa kenan da
Eh, haɗin gwiwa saboda we are all Nigerian, we are all Nigerian. So saboda haka muka haɗu sai ga kuma ka san shi featuring yana iya sawa kai da kai featuring ɗin wannan, sai ga wani lokacin waƙanka bai kai ka ka zama celebrity ba haka duniya ta san ka. Wani waƙan dalilin haɗuwar da kai da wani sai ka ga Allah ya sa ka ɗaga kai ma kuma ana jin ka.
mm, ƙwarai kuwa.
Eh.
To yanzu ka maganar featuring mawaƙa na arewa da kudu.
Mm. Mm.
A kudun da wa da kake tunanin za ka yi featuring?
Eh, a nan arewa already na yi contact ɗinsu mutum biyu ne.
Na'am.
Akwai Classics, akwai Morel.
Na'am.
So akwai wani waƙa wanda muke kiran shi zan yi shi Arewa Final.
Okay.
Eh, Arewa Final. Wa'annan mutum biyu su nake so su zama a gefe na da gefe sai mu tashi sai muyi waƙa. Waƙan na riga na yi contact ɗinsu, na yi contact ɗin Classics da Morel amma na ba su lokaci saboda ina shirye-shirye saboda so nake da na yi waƙan sai mu shiga bidiyo yadda kowa duniya za ta riga ta san waƙa.
Na'am. Na'am.
Eh.
To yanzu a misali yanzu kana shirye-shiryen yin waƙa da Morel da Classic kuma ka haɗu da su.
Eh, this Classics gaskiya ne. Mm.
To su ne wanda za ka yi waƙa da su a kudun ko ban da su akwai 'yan kudancin?
Wayannan ɓangaren arewa ne, su kuma ɓangaren kudu wanda nake son na yi featuring akwai Fino saboda akwai guy ina yana irin suna tarayya da shi.
'Yan,
Akwai Fino Hausa namu sannan akwai Fino Alabama wancan Fino Chibuzo kenan.
eh, okay.
To su biyun nan zan haɗa. Kaga na haɗa arewa Fino da kudu Fino sai in haɗu da su sai muyi waƙa. Kaga na haɗa combine.
Okay.
Wancan kuma Arewa Final wannan, wannan kuma One Nigeria.
One Nigeria.
Eh.
To za ku,
Title ɗin waƙan kenan Fino Hausa, Fino Album. Wannan Fino bambanci, wancan Fino Album.
yeah.
Sai ya haɗa sai ya zama One Nigeria. Gani kuma Fresh Fino bambanci.
Fino Alabam filin bambanci suka haɗu da Fresh
Eh. Eh, da Fresh shine za su yi waƙa wa One Nigeria.
One Nigeria.
Yeah.
To yanzu waƙan One Nigeria me ya kawo ga basira za ka yi waƙa One Nigeria?
Mm. Eh, ni na zauna ne kawai sai na yi tunani tunda yanzu ni a Northwest Record nake kuma we are always together, muna tare da shi ainihin Fino Hausa.
Sarkin Fino
To already shi kuma Fino Hausa yana da contact da ainihin Fino wancan na album. To ta hanyar sa ne zai haɗa ni da wancan ainihin Fino album sai mu haɗu sai muyi waƙa.
Album.
Dalilin da ya sa na yi zan waƙa shine kaga wannan na Hausa ne, wannan shi kuma Igbo ne. To in suka haɗu suka yi ya zama cewa Nigeria. To waƙan ma title ɗinsa One Nigeria. Kaga in suka haɗu wannan ɓangaren arewa, wannan ɓangaren kudu sai su haɗu sai a yi waƙan kuma ni ne zan zama cewa kamar ni ne waƙa na ne na yi jagoransu.
Mm. Mai jagora.
Eh.
To yanzu a cikin wannan waƙan wane saƙo kake so ka isar da mutane?
Eh, saƙon da nake so in isar da waƙa na One Nigeria shine mu muna arewa su suna kudu. Ba wani bambanci yauwa.
Bambanci.
Haɗuwan mu da su za mu iya waƙa a yau, za su iya kiran mu muyi waƙa a can a Lagos, za mu iya kiransu Kano su yi waƙa. Ya zamanto cewa we are kamar yadda muka taso yanzu arewacin Najeriya muna da harkar hip hop.
To su kuma can su ma already sun yi nisa. To idan muka haɗu muka yi waƙa a wannan Najeriya, hakan zai sa duniya ta gama cewa arewacin Najeriya da kuɗin Najeriya mun zama ɗaya.
To yanzu ka yi maganan hip hop. Wane irin waƙa kake yi?
Eh, ina yin waƙar hip hop, rap ne, sannan kuma ina dance roll haka. Waƙa na ɗan cace ɗan dai haka, ɗan yi rawa dai, ɗan yi rawan jiki haka ta da sauransu.
Na rawan To yanzu akwai abin da ake cewa Hausa hip hop da na fara ji. Kuma sai ya sa ma muka buɗe wannan filin namu saboda mu yi da Mawakan da suke ba da gudummawa a ɓangaren Hausa hip hop.
Mawaƙa. Gaskiya ne. Hausa hip hop, eh.
Saboda hip hop sai matasa. In ba matasa ba hip hop.
Gaskiya ne. Ba hip hop, gaskiya ne.
To tun da mun yarda in ba matasa ba hip hop, muka shigo da wannan filin don masu hip hop su yi magana.
Gaskiya ne.
Yanzu a shirye-shiryen waƙoƙinka, kana album ɗin nan da kake zo ka yi, waƙoƙi nawa muke tunani za mu samu a cikin album ɗin nan?
Eh, a waƙoƙin da nake tunani zan yi su yanzu dai haka na fara yin videos ɗin wasu, wasu kuma ina nan gaba zan yi su. Amma idan na haɗa waƙoƙin za su kasance ƙwaya 12. Kaga in na yi 12 complete album kenan.
Na'am.
Kuma sannan sai in yi launching ɗin shi.
To Bidiyon da muke expecting, video album ɗin da muke expecting, album video ne ko video audio ne?
Video ba audio album ba ne. Ya haɗa akwai lokacin da za a sake shi. Na farko zan fara launching ɗin audio. Idan na yi launching ɗin audio already na complete ɗin audio. Sannan sai in dawo sai in yi video gaba ɗaya. Kaga na riga na saki audio da farko mutane sun ji, kaga za su ce suna sauraron su ga video.
Video su gan da
To nan da nan kuma already dama na gaya ma picture ɗin waɗannan mutanen. To shi nake preparing. Idan na yi kaga sai in yi video. Ina yi ina video. Sai nan sai in tashi album. In Allah ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba abubuwa komai sai su kankama.
To yanzu a cikin waƙoƙinka da ka yi, wanne ka fi so?
Eh, gaskiya waƙoƙin da na yi suna da yawa. Wanda kuma na fi so akwai wani waƙa da nake cewa Koloji. Eh, Koloji.
Koloji, me ake nufi da koloji?
Shi waƙa Koloji wani waƙa ne da na ƙirƙire shi ko ina zaune na ga akwai wani abokina sunan shi Kolo. Sai nake cewa a Koloji. Sai na ce to ai Koloji mean kamar dance ma kenan. Sai yake cewa a in daina ɓata masa suna. Na ce a'a, zan yi amfani da waƙa da sunanka in haɗa da G ɗin ne ya zama sunan rawa. Na kawo sabon rawa kenan Koloji.
To ya rawan nan yake?
Eh, shi rawan da yake Koloji a bidiyon za ka gan shi Mr. Dimage.
Sai a bidiyon kenan.
Eh, sai a bidiyon.
To yanzu masu kallo masu sani wannan bidiyon za ka ɗan ba mu mu ɗana?
Eh to zan dai yi kamar irin freestyle ne yanzu haka ku gani, amma bidiyo Mr. Dimage na yi ma alƙawarin za ka ga bidiyo kuma zan kawo ma shi wannan gidan talabishin naku, za ku kalli bidiyo bayan mun gama shooting nasa. Amma yanzu za mu iya yin freestyle saboda mutane su ga abubuwan da muke yi.
To yanzu wannan wakan shi za ka kawo mana kan dandali?
Eh, waƙan Koloji New Dance shi zan kawo a wannan gida na da wannan shiri na Waƙa da Sauti.
Da, da sauti. To ba tare da ɓata lokaci ba saboda muna yanzu kawai na son nan ba da dama da ni da masu kallon mu mu je mu sa takalman mu na rawa.
Eh.
Tunda yanzu akwai sabon rawa da za a koya mana koloji, kokokoloji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Koloji, eh.
Ban ji wakan nan ba amma ko yaya na san wakan nan rawanta sai mun iya saboda kwanaki mun koya kwashewa kuma an ebe an zubar.
Eh. Gaskiya ne. Eh, da ɗebewa.
Mun zuba an ebe aka ce kar ka zubar.
An zubar.
Ya ce to ya ajiye.
Ka zubar to ya aci. Shoki da sauransu kenan. Mu kuma mun zo da sabon waƙa Koloji.
Ta. Nas the Fresh masu kallon mu bai bar ku ba. Ni Mr. Dimage ban bar ku ba. Duk mawaɗu ban bar ku ba kuma kar ku bar mu a cikin wannan shirin na Waƙa da Sauti.
Sauti.
Ku je ku sa takalman ku saboda mun bar wannan sashen ba lalle ba ne mu ɓata lokaci ba mu hau kan dandali mu kai arka. Ga mu nan zuwa. To masu kallon mu barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Waƙa da Sauti. Ina tare da Nas Fresh, Fresh the Nice, Nice the Fresh, yaron ɗan gidan masu kuɗi. Ya?
Dimage.
Ka san mu ni da masu kallon mu muna son kuɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh.
Kuma in ba ka nuna kai ma kana swag ɗin kuɗi, to bari karan farta kar ce kuma na yi son kai.
Gaskiya ne. Dimage. Gaskiya ne.
Amma mu ci gaba da firar mu abin da ya kawo mu.
Yes.
Yanzu ka magana wannan sabon wakan nan kuma sabon rawa.
Gaskiya ne.
Kai da wa kuka yi wannan wakan?
Eh, Waƙan da na yi tunanin shi, sai na kirawo a abokanai na wanda muke kamar record label ɗaya, record label ɗinmu na Northwest.
Northwest.
Eh, Northwest.
Northwest Record Artist.
Record. Yes, sunan wannan group ɗinmu kenan. To sai na taro, muka taru gaba ɗaya, na ce to na zo fa da sabon rawa. Za a ba su gudu. Suka ce sabon rawa kuma? Na ce eh. Ya ce to me sunan shi? Na ce Koloji. Ce a Koloji kuma? Eh. Ya ce to ya rawan yake? Na makale na ba su rawan. Suka gani, ka san da yake da ni tsohon ɗan rawa ne. Ka san in na fara baka rawa sai ka gudu. Eh, to da na yi wannan rawan suka ga ah, very nice.
Ka ce sai na yi maliki.
Eh, to eh, yanzu haka akwai waɗanda muka train su training na musamman saboda waƙar bidiyo na Koloji, saboda rawan za a yi shi ba sauƙi. Muna so in muka fitar da rawa, in Allah da duniya ya gan shi. Ka san akwai wani artist da suke na kudu ɓangaren kamar su Davido ya fitar da rawansa na Skelewu. Can you imagine haka mutane suka ga har waje haka, outside Nigerians Mutane sun karɓa, ana ta yi, ana ta yi wannan rawa.
Karɓa.
To mu kuma mu ma mun zo da sabon rawa Koloji. Muna tunanin cewa in Allah ya yarda rawan da muka zo da shi, shi ma zai yi wannan zai samu wannan karɓuwa a hannun mutane.
Zai samu wannan karɓuwa. To wannan shirye-shirye kuke tanadar mata saboda duniya su san da
Eh, gaskiya a yanayin yadda location din zai kasance, irin kamar jirgi ne haka zamu kawai zamu sako. Idan muka sako, ni da nake da waƙan zan fara step daga kan jirgin haka, gayuna ne gaba ɗaya, irin as in I welcome, they welcome back me haka da sauransu. Daga nan za a ɗauke wannan shot ɗin, sai kuma wani shot da za a yi shi haka a bakin ruwa haka da jirgin ruwa da sauransu.
Yanzu ana tunanin
Sannan kuma za a dawo clubbing, za a yi rawa sosai, za a cashe sosai.
Inda za Cashe
Yawwa. Sannan kuma waƙan dai different location. Shi sa nake gaya ma cewa bidiyo na dole ne sai na tsaya na haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda zai sha kuɗi.
To kana tunanin za ka yi shooting ɗinsa a Najeriya ne ko?
Eh, gaskiya zan yi shooting ɗinsa a Najeriya. Akwai kuma wa'inda za a yi shi a ɗan haka waje da yake na je ban daɗe dawowa daga Egypt ba. Eh, kasa ina karatu a can wurin, kuma wani lokaci ina dawowa Najeriya. So ina Egypt zan yi, in Allah ya yarda zan yi shot ɗinsa a can ko sannan kuma zan dawo Najeriya zan yi shi a Kano, sannan kuma zan je airport na Katsina zan yi shi, sannan kuma zan dawo again Kano, sannan zan ɗauki takalman mu za mu tafi Abuja. To duk dai wai saboda a ba su gaskiya, Koloji, gaskiya.
Wannan wakan dai guda ɗaya, Koloji ɗin nan. Gaskiya Koloji na ci sunansa tunda yanzu shi an tanadar mai wajen ƙasashe da dama kuma za a yi shooting wannan bidiyon.
Yauwa, an tanadar masa abubuwa da yawa. Gaskiya ne.
To yanzu duk basiran ka na yin wannan wakan, wanda shawara ke tunani za ka iya ba matasa da suke tunani su ma suna so su zama fresh kamar kai? Tunda akwai Umar Fresh, akwai Garba Fresh, Akwai su kuma suna gidansu, wayansu Fresh ɗin nan ma ba su ma fara ba saboda suna tunanin to mu ma yaushe za mu fara, tun daga Nas Fresh yanzu baya nuna alama zai bar harkan nan kusa kusa.
Gaskiya ne. Akwai su G Fresh ba. Gaskiya Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Wani shawara za ka yi ba su?
Eh, to shawaran da zan ba su, ko da yaushe ina gaya wa masoyanmu wanda suke biyo mu a Twitter, Instagram, Facebook da WhatsApp. Suna yawan tambayar mu wane shawara za mu ba su. Ko da yaushe muna ba su shawaran cewa mutum ya iya zancensa, ya kama cewa duk abin da zai faɗa ya faɗi gaskiya. Eh, saboda yanayi na rayuwa. Sannan kuma muna gaya ma cewa ka tsaftace kalamanka. Zagi a waƙa, ka zagi wani ko kuma ka yi wani habaici, duk wannan ba shine a waƙa ba. Ka tsaya straight forward kawai ka yi waƙa, Allah sai ya taimake ka, sai ga an san ka. Amma zage-zage da sauransu duk ba shine mu a wurinmu wanda zai shi sa nake yawan ba su shawara da cewa su ringa tsaftace kalamansu ko da yaushe. Tsaftace kalamai yana da muhimmanci.
Amma kamar mun san Hip hop ita kuma ta fi son ta dinga cusa magana a dunkule ba sai
Ita hip hop tana so a ringa cusa magana a dunkule. Isa nake gaya ma cewa ni concept ɗina concept ne na irin su Chris Brown. Ya ringa magana waƙa na ya zama cewa is different from ba ƙarya, ba zagi, ba habaici.
Ba ƙarya, ba zagi, ba habaici.
Yauwa.
To kuma amma hip hop, to tunda ka ce hip hop, amma hip hop kuma mun ga ya gaji haka tunda iyayen hip hop ɗin nan
Suna yin haka. Shi sa muka zo musu da sabon rawa da kuma sababbin waƙoƙi.
Koloji.
Eh, Koloji.
To yanzu da ya kai dake yanzu da ya kake fama da yin Hausa hip hop a arewacin Najeriya?
Eh, gaskiya muna ganin shirye-shiryen Hausa hip hop da yanayin yadda mutane suke A karɓuwan shi, muna tunanin cewa Hausa hip hop in Allah ya yarda nan gaba za a ba za zai zama cewa irin zai yi butin yadda gaskiya ba kowa bane zai expecting yadda zai abin motsin da zai yi, saboda na fuskanci cewa kowa ya zo da zafinsa, kowa kuma so yake ba su gudu.
Na'am.
Eh, to shi sa na ga cewa gaskiya Hausa hip hop nan gaba za a kiyaye shi.
Za a kiyaye shi.
Eh, gaskiya ne.
To kuma saboda kiyayewa kuma yanzu za mu je mu a masu kallon mu, na tabbatar kun ɗauko takalmin rawan ku saboda wannan koloji ɗin nan. A yau za mu koyi rawan koloji, kuma Fresh the Nice, Nice the Fresh zai zo ya koya mana yadda ake rawan koloji.
Gaskiya ne. Koloji, eh.
Koloji. Amma kafin mu je mu ɗan sha hutu mu dawo, kawo mana kan dandali, mu ɗan sauka kan dandali nan muna kaɗan nuna mana wannan rawan nan ya ma ake nufi da koloji ɗin nan, ya motsin yake.
Shi ita motsin koloji wato abun ne dai ba a cewa komai.
Na.
Saboda motsin nashi kana hawa stages to yadda za ka yi rawan koloji wata rawa ce, ka gane ai. Shi sa nake so Shi sa nake so idan kai haka, yawwa.
In yi mai haka. A lankwashe?
In ka lankwashe to har kafa ka ce ake so ka ringa haka.
Eh, koloji.
Haka za ka ringa tafiya. Ita ce koloji.
To masu kallon mu a daidai wannan lokacin, ka ga yanzu in baka sa takalmi mai nan kwari ba, to ka koma ka canja, mun baka dan dama ka canja.
Saboda kafanka zai jujjuya.
In kai kuma baka sa takalmi ba, to ka san wannan karin. To sai da haka, saboda yanzu wannan rawan
Rawan zai tafi a haka.
Eh, to shi za mu je. To Nas the Fresh bai barku ba masu kallo. Ni Mr.
Ban barku ba.
Dimage ban barku ba. Ku saurare mu a sashi na gaba inda zai a wannan dandalin nan ibada gudunmawa kansa, sai mu ɗora da koloji. To ashe ni ma na da saurin koya.
A ka iya.
Eh, ina da saurin koya koloji. To ku saurare mu.
Ọmọ dance koloji, baby dance koloji, Alaji dance koloji, Alanta dance koloji, koloji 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 koloji. Ọmọ dance Baby Alaji dance koloji, Alanta dance Koloji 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 koloji.
Ka bar wannan guri ɗaya. Ka bar wannan guri ɗaya. Wannan. Saboda iyaye iya yawo.
Yeah. Koloji, baby dance koloji, Alaji dance koloji, Alanta dance koloji.
Ka ɗan riƙe shi, ka san shi iya yawo, iya kasa iya.
Koloji, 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 ya. Arara, rarara, koloji. Koloji na new dancer, move your body at very dancer. That's your face like a party. Idan na ce muku karkuje. Tararara, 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 tararara. In na yi muku rawan koloji lalle kun yi fati za mu je. Wannan raka da mun kayo muku sarku jewa kun yi gungaji. In ji Baba Jifi na na Hausa har aloda gade. Fresh out. Koloji, koloji. Alata dasa koloji. Koloji, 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 koloji ya. Koloji, koloji, koloji. Koloji, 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 koloji ya. Koloji, koloji, Alhaji dansa koloji. Alhaji dansa koloji. Koloji, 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 koloji ya. Ọlọ́fẹ́ kí ló mọ̀ mọ́ ṣe ọ̀lọ́lọ́fẹ́ olótìrí náà ọ̀lọ́lọ́ṣe jẹ́sí àtàgbọ̀dọ̀ olóòṣe koloji dance so sweet kò wá bí last month one god kò wá jí bákan bá kò gàdí kíndí bákan bá kò mi kàdí kíndí bákan kíndí. Dance, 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 koloji. Everybody move your body. Dance your body, do like Kaiji. This is new dance koloji. Kanowa dance Mekiji. Kano to Lagos Ayeki. Koloji ba koro soba. Koloji ba koro soba. Over dance koloji. Baby dance koloji. Alaji dance koloji. Alata dance koloji. Koloji, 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 koloji ya. Ẹ má ṣeré ìsàlẹ̀ Odaski, you can bully koloji dance. Karkada muna we bada, Makagini this is nonsense. North West muke ba canji. Hey baby ma koloji, oh she.
Kima koloji, oh my people, koloji, yeah koloji, yeah koloji. Ah, this is nonsense. Ma sarki dina also confirm I like koloji dance. I like Buhari da Ganduje. If you want dance koloji, eh, if you dance koloji, if you dance koloji, I like to dance koloji, I like to dance koloji.
Koloji, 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 koloji. Koloji.
If you dance koloji,
Koloji.
Koloji, I like to dance koloji.
Koloji, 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 koloji.
Koloji ya.
Eh? Yauwa, masu kallon mu, mun gama koloji, koloji.
Koloji.
Kai, ba tare ɓata muku lokaci ba, ban bar ku ba gaba ɗayan mu. Ni Mr. Dimai ban bar ku ba, Fresh Nice bai bar ku ba.
Ban bar ku ba.
Kuma kar ku ban mu, ku ci gaba da yin koloji a gidanku. In bidiyon nan ya fito a wannan filin, za a kawo mana koloji bidiyo. Mun gode. Waƙa da.